Abubuwa guda bakwai waɗanda idan mutum ya aikata su, Allah Maɗaukakin Sarki zai azurta shi. Na farko, attaqwa, jin tsoron Allah. Dalili: wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, kuma duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sama masa mafita. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, kuma zai dinga azurta shi ta inda baya tsammani. Na biyu, silatul rahim, sadar da zumunta. Man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi, duk wanda yake so a yalwata masa arzikinsa, falyasil rahimahu, to ya sadar da zumuntansa. Na uku, al-istighfar, neman gafara. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, sai na ce ku nemi gafara daga gurin Ubangijinku, lallai shi ya kasance mai gafartawa. Yursilis sama'a alaikum midrara, zai dinga sakko muku da ruwa mai bubbukowa. Wa yumdidukum bi amwalin, kuma ya yalwata muku a arzikinku. Na huɗu, ashukur, godiya. La in shakartum la azidannakum, hakika idan kun gode min, to lallai zan ƙara muku. Na biyar, at-tawakkul, dogaro ga Allah. Law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi, da kun kasance kuna dogaro ga Allah yanda ya kamata, la razaqakum kama yarzuqu at-tayr, da ya dinga azurta ku kamar yanda yake azurta tsuntsu. Taghdu khimasan, za ta wayi gari da yunwa, wa ta'udu bitana, kuma ta dawo a ƙoshi. Na shida, as-sadaqa. Abdi anfiq unfiq alayka, bawana ka bayar, ni kuma zan maida maka. Na bakwai, salatul fajri, sallan asuba. Burika li ummati fi bakuriha, Allah ka albarkaci an umma na alsafiyanta.